Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana duk na faɗin duniya, maza da mata, ina wa kowa fatan alkhairi. A yau ina ɗaukan muku da wani abin da ina jin a natse ban taɓa yin shi ba, amma sai dai a duddunƙule nake yi. Ma'ana, tarihin rayuwata. Sunana Saratu Gidado. Ni 'yar Kano ce, tsakiyar birnin Kano, cikakkiyar Bakanuwa, uwa da uba da kakanni da kakannin kakanni, tushen jihar Kano. Alhamdulillahi. A cikin jihar Kano, mahaifiyata a garin Ƙaraye, mahaifina daga nan Kano ya je aikin gwamnati a lokacin Allah ya haɗa su a can. Tana 'yar ƙarama, kun san 'yan matan ƙauye. Allah ya ƙaddaro ya auro ta daga can. Aka kawo ta nan Kano. Uwata mutuniyar ƙauye ce, saboda haka tushe na ƙauye ne. Mahaifina ne birni. Bayan nan ta haife mu, mu uku, ina da wa ya rasu, sai ni ce ta biyu, sai kuma ƙanwata ta uku. Alhamdulillahi, mu musulmai ne ciki da baya, kuma Hausawa. Mahaifinmu ɗan boko ne sosai yadda ba ku zato. Dan har Allah ya mishi rasuwa, abin da ya karanta shine astronomy, ilimin taurari. Wato mahaifina saboda tsabar sanin ilimin taurari, kuma ana cewa abin natural, natural astronomer mahaifina kenan. Bayan ya yi na karatun boko ɗin. Naturally Allah ya ba mahaifina baiwar wallahi in za a yi ruwa, kamar yadda za ku ga Turawa suna faɗi ruwan sama, ya sani. Idan hadarin ya taso, in ba za a yi ba ma zai washe, ya sani. Psychologically. Kamar yanzu za ku ga idan ana labarai a talabijin ko kuma a rediyo, ana cewa hasashen yanayi na yau a garin kaza za a samu ruwan sama kaza, to irin haka. Ko kuma a ce za a samu washewar sararin samaniya. Ko kuma za, gashi nan dai za ku ji masu faɗin yanayin sararin samaniya na faɗi a rediyo, a labarai ko a talabijin. To, saboda haka bayan nan na yi ilimi na addini da na boko ne ma daidai gwargwado. Secondary school na gama WTC Kano, sai kuma higher institution, ita ce Kaduna Polytechnic. Na karanta Business Administration a Kad Poly ta Najeriya. Ilimin addini daidai gwargwado na yi shi. Alhamdulillahi. Bayan nan na yi aure. A yanzu haka ma ina da aure na. Na shigo harkar fim cikin nasara da sa'a. Ina fim ɗin Turanci na English, ina yin na Hausa. Unfortunately, saboda films ɗin English, wani lokacin za ka ga mijinka sai a fim ɗin zai taɓa mace, ko kuma a'a ke ɗanki babba waye in ya faɗi ko ba lafiya ko ciwo ko ya rasu a fim ɗin, to wai dole uwa za ta rungumo abinta tana alhinin mutuwa, to duk irin wannan, ko mijinka a fim ɗin. So saboda irin wannan dalilan sai ban ci gaba da yin English film ba. In har kuma an damu na yi, to sai dai na tabbatar babu inda namiji zai taɓa ni, ni ma babu inda zan taɓa namiji a ciki, kamar yadda muke na Hausa fim. Bayan haka na yi films ɗin English da yawa, na yi na siyasa shekaru 10 14 da suka wuce. Sunan shi Unchained. UN chain na sarƙa. So past tense ɗin shi. Unchained. Mun yi da su Hilda Dokubo da take a can Nollywood. Da a nan kuma da wasu ban riƙe sunayensu ba. Nan kuma a ɓangaren mu na Kannywood an ɗebi su Mandawari da ni da Ali Nuhu a wannan lokacin da Ishaq Sidi Ishaq muka yi shooting fim ɗin, amma na siyasa ne. Na fito a Woman Leader North, da yake fim ɗin siyasa ne. Wacce ta yi sponsorin fim ɗin ita ce, Allah ya ji ƙanta da rahama, Hajiya Laila Dogon Yaro. So bayan nan na sake yin wani English film a Lagos, amma wallahi da yake an yi shekarun na daɗe. Ya daɗe kai, so ban riƙe shi ba, ban riƙe sunansa ba shi. Kuma mun yi stage performance na English shi ma a Abuja na wani producer da ake ce mishi Patrick Kotoro. Yana da kirki shi ma, shi stage performance ne. Live show muka yi a Abuja yau zai shekara 1 da wata 3. To, alhamdulillahi ina da iyali. Bayan nan kuma na shigo harkar fim dai kamar yadda nake faɗi dai da sa'a. Ba zan manta ba da irin ɗumbin alheran da na samu a harkar fim. A sanadin fim da na shiga, babu dangi in yaba na baba, mutane da yawa sun mun alheri. Ciki akwai kujerun Makka biyu na je aikin hajji. Na je aikin hajji 2013. Na sake komawa 2018. Alhamdulillah. An bani kyautar mota. Sanadin harkar fim, masoya ne duka suka yi min wannan. Babu dangi in yaba na baba sai na musulunci. To, ga farin jini da Allah ya yi. Sanadin fim duniya ta san ni. Na gode wa Allah saboda kyakkyawan hali da kyakkyawar ɗabi'a da kuma sakin fuska ga mutane da kuma zuciyata. Wallahi tallahi tas take. Bana nufin kowa da wani mugun abu a rayuwata. Ba tarbiyyar gidanmu ba ce haka. Kowa ina son sa, sai dai ni na san ba zan rasa maƙiya ba. Harkar fim na gode wa Allah, na ji daɗi. Kuma har yanzu ina kan damawa a ciki. Mutane na tambaya yaushe zan bar harkar fim. To ai ba zai yiwu ba sana'arka. Tunda sana'a ce harkar fim. Sana'ar mu ce. Yanzu kamar me ko in ce tunda kasuwanci ne ba wai aikin gwamnati ba. Aikin gwamnati dama dole ka yi ritaya. Wannan kasuwanci ne muke zuba dukiyar mu muyi kuma muyi a biya mu. To kasuwanci ne fim, sana'ar fim. A ce yaushe za ka bari? Kamar mai tallan, to bari muku misali da irin ƙaramar sana'a irin tamu. Mutum ne yake ko tallan doya ko kuma wata ta buɗe restaurant, sai a ce yaushe za ki daina yin wannan restaurant ɗin? Ko kuma kai yaushe za ka daina saida wannan doyar? Ai sana'a, sai dai ka ce wa mutum Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya kawo kasuwa. Ni abin da na san abin da ya kamata a yi wa mutum kalma, amma ni gaskiya a harkar fim, a nawa ra'ayin, a nawa sanin, ban san ikon Allah ba, ni dai mutu ka raba. Ni da harkar fim. 'Yan uwa, iyayena sun sa mun albarka kafin su rasu. Uwa da uba a harkar fim. Shi yasa nake ganin daidai. Masoya na sun sa mun albarka. Dangi sun sa mun albarka a harkar fim. To ita kuma take ta bi na yanzu. To kuma ya za a ce min wai yaushe zan bar harkar fim? Mijina ya sa mun albarka a harkar fim domin sana'a ce. Ina mace, ina aure, ina sana'ar fim. Sana'a ce. Akwai matan manya, matan manyan ƙasar nan da suke da sana'o'i. Duk da mazajensu manya ne masu hali, amma ba su zauna haka ba.
Sana'a suke, wasu na tafiya Dubai, China, su yi odar kaya su sayar. Jirgin da za ki shiga da maza a ciki, kasuwar da za ki je da maza a ciki, can inda za ki je ki sayayyar kayan da namiji za ki ciniki, ba mata ne zalla ba. Ina son mutane su gane sana'ar fim yadda muke cakuɗuwa maza da mata, haka duk aikin duniya, haka duk sana'ar duniya take a cakuɗe da maza da mata. Babu sana'a, idan kuma da akwai a bani amsar ta na gani a posting a social media. Babu sana'a za a ce maza ne zalla. Babu sana'ar da za a ce mata ne zalla. Babu. Saboda haka a dinga yi mana adalci mu 'yan fim. Of course, maza da mata muke cakuɗe, amma ba taɓa juna muke ba. Mai kamara daban yana can yana yi, director na tsaye kusa da shi, producer na fim na tsaye, executive producer na tsaye, mai light masu haska mana wuta na tsaye, mai boom mic wanda ake jin muryar mu ta yi sound ɗin yayi kyau yana tsaye. Wajen mutum 10 ne a tsaye suke recording, video recording ɗin mace ɗaya in tana yin waya haka a fim, ko kuma a'a ta tsaya tana kuka haka tana tunani tunani. Ba fa ita kaɗai take ɗaukar kanta ba, akwai cameraman, akwai jama'ar da ke bayan fage. Saboda haka kullum, kullum jama'a roƙona gare ku, ku dinga kalma mai kyau, especially akan mu 'yan fim. A dinga kalma mai kyau, a dinga kyakkyawan zato ga kowa ma, amma musamman mu. Harkar fim sai wanda ya santa, sai kuma wanda aka faɗawa idan ya yarda, ko kuma sai wanda idan ana yi Allah ya kawo shi gun ya ga yadda muke video recording ɗin. Tunda muna yin exteriors, ma'ana ba na cikin ɗaki ko sitting room ba. Muna yin na waje, gindin bishiya ne can, a'a can a hau mota ne, a titi ne, duk jama'a na ganin yadda ma'aikatan suke. To amma kai ɗan kallo idan fim ɗin ya fito ba za ka ga ma'aikatan ba, sai shi wanda ake ɗauka ake gani. A dinga adalci, a dinga faɗin alkhairi ko a yi shiru. Ƙalubale da muke ɗaya, ba zan ce duka ba, wasu daga cikin na ɗan faɗi nasarorin da nake na samu. Ɗan ƙalubalen shine dai da ake ta mana zagin 'yan fim 'yan iska ne. 'Yan fim 'yan iska ne. Ban fa ce kowa na faɗi ba, wasu. To, ni dai na san ɗan iska. Wallahi sai dai in bata fito fili ba na wani. Amma ba inda babu ɗan iska. Wannan tabbas haka yake. A kowane gida, a kowane gari, a kowace unguwa, a kowace jiha, a kowace ƙasa. Saboda haka babu wanda za a ce shi tsarkakakke ne. So I don't know why mu tamu kurar tai kuka ake cewa karin maganan nan. Me yasa? Why? Me muka yi muku? Zagi, aibatawa, zagi. Ai ba a kuɗin goro. You cannot generalize. Ka ce kowa ɗan fim ɗan iska ne. Wallahi in baka nemi gafararsa ba ko gafarar mu ba, Allah zai tambaye ka wallahi. Saboda ba adalci a magana. Shi ko Allah ya ce kai adalci a cikin Alƙur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faman lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Faman lam ya'mal. Duk wanda bai yi adalci a bisa hukunci ba, kafiri ne, azzalumi ne, kuma fasiki ne. Don haka jama'a, ku dinga haƙuri, kuna ilimantuwa akan kalamu, akan kowa. Wallahi duk yadda ka kai ga aibata sana'ar wani ko aikin wani, wallahi kai ma taka sana'a, tunda ba zaune kake ba kai mai magana, kana da aikin yi ko kana da sana'ar yi. Wallahi kai ma wani sai ya aibata taka. Saboda zan ba da ɗan misali, kamar yadda ake ƙyamar 'yan fim, ko in ce wasu ke ƙyamar 'yan fim.
Yanzu da yawa za su ce suna cewa, kamar misali fa nake bada, su ba sa son harkar banki da ruwa, interest. Yes. Sau ba su so su yi aiki a banki saboda salarin da interest ɗin mutane ake biyan salary. Wani in ka ba shi zai ce zai karɓa ba, zai yi aikin ba. Saboda albashin ma'aikata da interest ake biyan su. Kuma a ce interest haramun ne. So kun ga da yawa suna ƙyamar aikin banki. Misali fa na ba da, ban ce kowa ba. To, haka zalika mu 'yan fim dai ai ta haƙuri dai. Dama ane mana kirari dankali sha kushe. Dankali sha kushe shine kana cin shi kuma kana kushe shi. Ana son mu ɗin wasu kuma ana kushe mu. Me ana so ana kushewa shine idan aka ce ga 'yan Hausa, Allah, Allah, to a kai, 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 a zo da Allah zo mu yi hoto, a zo su yi hoto, ko kuma aka mana ziyara har offices ɗinmu ko kuma har gidajenmu. To idan aka kaka ziyara wani ana so a yi hoto, a yi mana alheri, a yi komai, amma ba za ka yadda ɗanka ko 'yarka ta shigo harkar fim ɗin ba, baka yadda ba faufau. To me kenan aka yi? Kana son sa maka zuri'a ka ta shiga sana'ar ba. To duk wannan ba wani abu ba ne. At least dai mugun kalma ce a kan mu ba masu. In kuma mutum ya ci gaba ruwansa. Abin da na sani shine duk abin da kake aibata shi, kake tsine mashi, kake zagin shi, to tabbas ko kana da rai ko baka da rai, ko da ƙuruciyarka ko da tsufanka, za a wayi gari a gidanka ko a zuri'arka tabbas sai an sami irin wannan ɗin. Ko fiye da abin da 'yan fim ɗin ke yi, tunda kana ganin 'yan fim suna wani abu. To shi isa kullum kalmar mutum ta zama na mai kyau. Ko kuma in kana ganin, tunda kana ganin abin nan kai bai da kyau a wajenka, to shi kenan ka ce Ubangiji Allah ya shirya. Haka ake cewa. Duk abin da kai, tunda abun ka kai mara kyau ne, to duk abin da ka gani mara kyau a gurin ka ɗin, tunda abun wani shi kuma wallahi mai kyau ne. To idan ka ga mara kyau, to ce ne Ubangiji Allah ya shirya. Shi kenan. Ka yi kalma mai kyau, ka yi addu'a mai kyau. Haka Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar mana. Banda faɗin muguwar kalma akan mutane. Ko su waye ma. Wallahi. Ko 'yan ta'addan nan ma, ko ɓarayi ko waye, idan abu ya faru ka ce Allah ya shirya. Shi kenan. Duk abin da ɗan wani yake yi babu ruwanka da cewa tsinanne ne, wane wane ne, wane ba kyau. Ina ruwanka? Ka ce Allah ya shirya, Ubangiji Allah ya gyara. To irin wannan shi yake janyo mutane kaga su ma a al'amarinsu yana koma baya. Babu ci gaba. Wallahi, saboda yawan zagi da aibatawa da tsinewa wasu da ake. Kullum kalmar mutum ta zama ta yabo ce ko kuma neman shiriya daga Allah. Abin da ake yi. Wannan ita ce ƙalubalen da muke ɗan samu a kai. Amma yau ƙalubale inda ƙanana ne a ce wuri da kuka yi fim kaza, ku ɗan gyara, sai mu ce to mun gode, gyara aka yi mana. Bai dace ba da aka yi kaza, muna buƙatar gyara. Ai ba wanda baya son shawara ko gyara. Ba wanda baya son shawara ko gyara, ko waye. In ko baya so to gaskiya bai cika cikakken mutum ba. Ɗan adam ajizi ne, dole a yi kuskure wata. To idan aka gani misali sai a gyara. A ce wuri kaza ko da aka yi kaza, da ku sai mu ce to mun gode. Ko a rubuce, ko a da yake ga comment section in mun yi posting ɗin films ɗinmu, ko a duk dai a social media handles ɗinmu in muka yi. Akwai comment section sai ka rubuta mana da Allah wuri kaza ko da aka yi kaza a gyara, sai mu ce to mun gode. Duk mai son ya ga hidimomina da abubuwana, ina da YouTube channel mai suna Saratu Daso TV a YouTube. Tabbas ina zuba abubuwa. Ina zuba abubuwan da ban cika sa su a other handles ɗina na social media ba. Akwai kuma handle ɗin ɗana a YouTube channel Ɗin yaro na mai suna Duniyar Amir. Shi ma ku je ku danna subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa, za ku dinga samun abubuwa masu kyau na ilmantarwa, musamman ilmantarwa da yadda za a koya muku dabarun zaman duniya, yadda za a dabarun abubuwa na technology insha Allahu. A YouTube channel ɗin yaro na mai suna Duniyar Amir. Amir ɗin shine AMIR TV, Duniyar Amir TV. Sai kuma na YouTube channel ɗin kamar na gaya muku, Saratu Daso TV. Ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawar nan, wadda da mun ɗora abu za ku ji ƙilin-ƙilin an ba ku notification. Subscribe kuma in kuka danna, duk lokacin da muka saka za ku ga muka saka, muka yi posting wani abu. Kowa kuma dai ya san Instagram handle ɗina shine shi ma @SaratuDaso. Instagram handle kenan. Kana searching za ka ga abubuwa da yawa da yawa. Ina yin tallullukan mutane, products ɗin mutane. Mutum in yana son a yi mishi talla, zai mun magana ta DM a Instagram handle ɗina mai suna Saratu Daso, @SaratuDaso. Kai min DM, mu yi ciniki, sai a ɗora muku tallan ku na duk abin da kuke saidawa ko duk abin da kake so a tallata maka. Bayan haka sai Facebook account ɗina mai suna Hajiya Saratu Gyaɗaɗo. Shine Facebook account ɗina. Twitter ma Saratu Daso. Duk kun ji waɗannan guda huɗu. YouTube, Instagram, Twitter, Facebook. Duk handles ɗina ne, accounts ɗina ne. To jama'a, takaitaccen tarihi ne muku, don tarihi baya iya gamuwa gaskiya. Baya iya gamuwa tunda kullum ana samun sabuwar rayuwa. Kullum ana samun sabuwar rayuwa ne. Da yawa na faɗin, to ban dai faɗi shekaru ba, amma dai wannan dai na san dai ni dattijuwa ce. Kawai. Dattijuwa ce ni. Alhamdulillah. Bayan haka kuma mai ilimi na gaya muku na addini da na boko duka. Kuma ina da aure, kuma sannan ina da iyali. Ina da masoya. Alhamdulillah.